Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanan labarai.
To baba, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga Isra'ila da ta janye wata sabuwar dokar da ta kafa wadda ta haramta ayyukan cibiya mai taimaka ma Falasɗinawa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce gwamnatin ƙasar za ta ɗau nauyin mafiya muhimmanci daga cikin shirye-shiryen da gwamnatin Amurka ƙarƙashin shugaba Donald Trump ta daina ɗaukar nauyinsu a ƙasar da ke fama da yaƙi. Sannan hukumomi a yankin Puntland na ƙasar Somalia sun hana baƙi shiga ba bisa ƙa'ida ba, kuma sun umarci ayyukan baƙin haure da kuma na ISIS.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa da alaman ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi na sasantawa da Nijar da Mali da Burkina Faso su ci gaba da zama a cikin ƙungiyar ECOWAS ya ci tara.
Akan yi wa abin mummunan fahimta, a ɗauka kamar wai ba a bin su ta hanyar diplomasiya ko ba a lallamin su ko kuma ba a neman jawo su a jiki. Ba irin ƙoƙarin da ba a yi. Ni ɗin nan na yi yunkuri ba sau ɗaya ba sau biyu ba in ce zan tashi in je ma, ko kuma su mu ce musu mun gayyace su, su ki zuwa.
Muna kuma ɗauke da fasarar rahoton wakilin Muryar Amurka a Malawi game da wata ƙungiya da ke tallafa wa jarirai da aka yarda su domin ba su kulawa da ta dace. Kamar kowace safiyar Laraba, yau ma muna tafi da shirin Baki Mai Yanka Wuya na Murtala Faruku Sanyin na, wanda a yau shirin ya amshi bakoncin wani ɗan siyasa, tsohon ɗan majalisar dattawan Najeriya kuma tsohon ɗan takara na gwamna a jihar Sokoto, Sanata Abubakar Umar Gada, inda suka tattauna akan batutuwa da dama. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga gwamnatin Isra'ila da ta janye wata sabuwar dokar da ta kafa wadda ta haramta ayyukan cibiyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai taimaka ma Falasɗinawa. Dokar ta fara aiki ne a wannan makon. Ina takaicin yanke wannan shawarar da aka yi, kuma ina roƙon gwamnatin Isra'ila da ta janye ta. Abinda Guterres ya rubuta kenan a wata wasiƙa a ranar Litini ga jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya Danny Danon, wadda Muryar Amurka ta samu kwafinta. Babban shugaban na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce cibiyar agaji da ayyuka ga Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya, UNRWA a taƙaice, ba za ta sauyu ba, sannan babu wata ƙungiyar kuma da take da sukuni ko hurumin yin irin ayyukan da take yi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ya umarci jami'an gwamnati da su yi bayani kan duk shirye-shiryen da Amurka ke ɗaukar nauyinsu waɗanda a yanzu aka dakatar da ɗaukar nauyinsu a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Donald Trump. Waɗannan shirye-shiryen na harkokin jin ƙai ne, abin da Zelensky ya faɗa kenan a jawabinsa na kulla yomin a jiya Talata. Kusan dukkansu ba gudanar da su ta kafofin gwamnatin Ukraine, a cewarsa. A maimakon haka, in ji shi, ana yi ne kai tsaye ga al'ummominmu ta wajen ƙungiyoyi da dama. Akwai shirye-shirye da dama, za mu duba mu ga waɗanda ke da matuƙar muhimmanci kuma suke buƙatar a gaggauta tantance makomarsu, a cewarsa. Ya ƙara da cewa za mu samar da wani kaso na kuɗin da ake guda wato ake buƙata don gudanar da su a ƙarƙashin tsarin kashe kuɗi na gwamnati. A halin da ake ciki kuma, nan da nan wani alƙalin tarayya ya taka birki jiya Talata ga wani sashi na umarnin da gwamnatin Trump ta bayar na dakatar da wato yawancin kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa, bayan da aka shigar da wata ƙara a kotun tarayya da ke Washington. Alƙalin kotun gunduma ta Amurka Lorin Alihan ta umarci fadar shugaban Amurka ta White House da ta karta dakatar da kashe kuɗi kan shirye-shiryen da ake da su a yanzu har zuwa ranar 3 ga watan Fabrairu, lokacin da za a yi zaman sauraren shari'ar a Washington. A da umarnin na gwamnatin Trump za ta fara wato zai fara aiki ne a da ƙarfe 5 na yammacin jiya Talata. Wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu ne suka shigar da ƙarar, inda suke wakiltar wasu ƙungiyoyin al'umma da masu ƙananan sana'o'i da kuma ma'aikatan lafiya.
To, an jima kadan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan.
Gwamnatin Najeriya ta ce ta yi duk abin da ya dace don dakatar da Jamhuriyar Niger, Mali da kuma Burkina Faso daga ficewa daga ƙungiyar ECOWAS, amma yunkurin ya ci tira. Wannan dai na zuwa ne bayan karewar wa'adin ficewar ƙasashen a watan nan na Janairu, duk da cewa ECOWAS ta kara sabon wa'adi na watanni 6 ga ƙasashen. Ga dai rahoton Nasir Adamu El Hikaya daga birnin tarayya Abuja.
Kazalika ƙasashen sun kaddamar da matakin buga sabon fasfo don jingina amfani da na ECOWAS da kan bawa 'yan ƙasashen ƙungiyar damar zagawa ƙasashen juna ba shamaki. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya ce sun ɗau duk matakan 'yan uwantaka da diflomasiyya don jan hankalin ƙasashen su zauna da dangi, amma ba sakamako mai ƙarfafa gwiwa. Duk da suna ƙarƙashin mulkin soja, Yusuf Tuggar ya ce an yi wa ƙasashen tayin kuɗin tallafin tsaro da kayan aiki.
Har yanzu kai akwai kuɗin da aka ba su dala miliyan 1 1 gudunmawa na fada da 'yan ta'adda. Akwai 500,000 da aka sake ba su nan kuma da aka dinga ambaliyar ruwa. Amma akwai motoci da aka ba su, ambulance ambulance nan sun karɓa ma suka ce sai dai su canza fentin motocin, ba sa so a san cewa daga nan ya fito. Ko da yake ba magana ne da ya kamata mu dinga yi tun da duk da haka muna neman sulhu. Akan yi wa abin mummunan fahimta, a ɗauka kamar wai ba a bin su ta hanyar diplomasiya ko ba a lallamin su ko kuma ba a neman jawo su a jiki. Ba irin ƙoƙarin da ba a yi. Ni ɗin nan na yi yunkuri ba sau ɗaya ba sau biyu ba in ce zan tashi in je ma, ko kuma su mu ce musu mun gayyace su su ki zuwa. Don haka iya ƙoƙari ana iya ƙoƙari. Wayannan abubuwa da suka faru a baya da mu'amala da harkoki da suka yi da Turawa, ƙarfafa wasu kungiyoyi wanda yan aware ne, wanda ya tunzura sojoji suka je suka yi ku da sauransu, wannan duk shi ya haifar da wannan. Ba wai wani abu da ita Najeriya ta yi ba ko kuma ta ƙi ba.
Ga kalaman zargi daga Nijar kan Najeriya da nuna tana haɗa kai da Faransa don birkita Nijar ɗin, Tuggar ya ce zargin na bawa gwamnatin Najeriya mamaki aino.
A nemi a shafa wa Najeriya wani kashin cewa tana wani kusanci da Faransa, da wai har Faransa ne take gaya wa Najeriya abin da za ta yi, wannan magana ba ta kama hankali ba. Duk wani mai lissafi ma in ya duba zai san cewa wannan kawai shirme ne, ba kawai zargi ne na ba gaira ba dalili.
Tsohon jakadan Najeriya Afirka ta Kudu Suleiman Dahiru ya ce ba farar dabara ba ce ƙasashen uku su ɗau zaɓin ficewa daga ECOWAS, da hakan zai kawo illa ga tattalin arzikinsu.
Ba ruwansu da ECOWAS, amma kuma ni yanda na sha faɗa, daga ƙarshe za su yi da dama, saboda dukkansu uku ɗin nan ba su da wurin teku. Kayan da za su shigo, in sun shigo da su ta cikin ƙasashen ECOWAS ko Benin Republic, Togo ko Ghana ko Senegal ko Nigeria. A yi tunani, gwamnati tana zuwa ta yi aiki ba wa kanta ba, wa jama'a take aiki. Idan wayannan ƙasashe uku su saboda daɗin kansu ba saboda jama'a suke wa aiki ba suka ce ga abin da suka zartar, sai a bar su sai abin da suka ga dama.
Hango maslaha a wannan dambarwar na da wuya, kuma ko da bayan saukar shugaba Tinubu a jagorancin majalisar shugabannin ECOWAS a watan Yuli mai zuwa, da ma musamman hukumomin Yamai ke ganin ya zama kanwa uwar gami na takunkumin da suka ɗanɗana bayan kifar da gwamnatin Bazoum. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da ma dandalin X da Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, hukumomi a yankin Puntland na ƙasar Somalia sun hana baƙi shiga ba bisa ƙa'ida ba, kuma sun umarci kamfanonin wayar hannu da su katse layukan baƙin haure da na 'yan ta'addan ISIS. Hukumomin na ƙoƙari ne su daƙile hanyoyin da ƙungiyoyi irin su ISIS ke samun kuɗi yayin da suke fafatawa da mayaƙan ISIS waɗanda ke da wuraren ɓuya da yawa a yankin. Abdulrahman Yusuf Fara, wani tsohon babban jami'in hukumar leƙen asiri na Puntland, ya ce sojojin Puntland da kuma hukumomi na zawarcin mutanen da ke goyon bayan 'yan ISIS.
Hadda dalkanu amni buu u baahan yahay, xasilooni buu u baahan yahay. Magaalada Boosaaso waa magaalo ganacsiya.
Ya ce wannan ƙasar na buƙatar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Birnin Bosaso birni ne na kasuwanci, kuma mutanen da ke nan na buƙatar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Cibiyoyin tsaro ba za su tauye 'yancin jama'a ba. Za a gudanar da bincike, kuma duk wanda ya shiga Puntland bisa ƙa'ida za a mutunta shi, za kuma a yaƙi duk waɗanda ba su da takardu.
Jiya Talata, wata babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya a wani birnin gabashin Congo da ke fuskantar barazana daga 'yan tawaye masu samun goyon bayan ƙasar Rwanda ta ce yadda fararen hula ke wahala a wurin ya wuce hankali. Sannan ta yi kira da a gaggauta bullo da wani tsari a matakin ƙasa da ƙasa don kawo ƙarshen yaƙin. Ana buƙatar ɗaukar matakin gaggawa don sassauta irin wahalar da fararen hula ke sha, don a kuma iya ci gaba da ayyukan jin kai masu taimakawa wajen ceton rayuka. A cewar Vivian Van Fera, mataimakiyar shugaban hukumar tabbatar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, wadda aka fi sani da wato MONUSCO. Tana jawabi ne ga zango na biyu na taron gaggawa na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya game da sa'o'i 72 na ƙarshe kan halin da ake ciki a Goma. Wanda Bera ta yi magana ne daga birnin ta kafar bidiyo saye da rigar jaket ta kariya da kuma hular kwano ta soji.
A gaida Ibrahim da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Shugabar wata ƙungiyar tallafawa marasa galihu a ƙasar Malawi, Tusaiwe Munkondiya, ta ce ta san yadda ake jin kadaici a rayuwar duniya, saboda mahaifiyarta ta watsar da ita tana shekaru 6, kuma kakarta ce ta rene ta. Yanzu ta ceci jarirai da aka yi watsi da su da yara marasa galihu da kuma 'yan mata masu goyo a ƙasar Malawi. Ga dai Maryam Dauda da fasarar rahoton wakilin Muryar Amurka a Malawi, Chimwemwe Padata.
Mahaifiyar Tusaiwe Makundiya ta tafi ta barta tana da shekara 6. Kakarta ce ta rene ta, amma bata manta da bakin cikin girma ba tare da mahaifiya ba. Yanzu tana ƙoƙarin taimakawa mutanen da aka yi watsi da su ko kuma ake nuna musu wariya.
We provide shelter, food, like any type of support that a mother or a father provides to their children.
Muna samar da matsuguni, abinci da duk wani taimako da uwa ko uba za su ba 'ya'yansu.
That's what we like any type of support that a mother or a father provides to their children.
Abin da muke yi kenan.
That's what we do.
Munkondiya ta kafa ƙungiyar da ake kira You Are Not Alone, ko Yana a takaici, a wajen Mzuzu, babban birnin yankin arewacin Malawi, inda take ba da kulawa da taimako ga yara kusan 200. Ƙungiyar kuma tana samar da mazauni ga marayu ko yaran da aka yi watsi da su, wasunsu masu nakasa ne da kuma tsofaffi. Har ila yau tana ƙoƙarin buɗe kwalejin fasaha inda iyaye mata matasa za su ci gaba da karatunsu bayan kammala makarantar sakandare.
We want our children to go to college, but if they struggle to go to some colleges because of maybe a disability or a challenge, we are building a technical college for them so that they can be able to learn a skill that can support them to be independent.
Muna son 'ya'yanmu su je jami'a. Idan suna fuskantar ƙalubale wajen zuwa wasu jami'o'i saboda wata nakasa ko matsala, muna gina musu kwalejin fasaha ta yadda za su iya koyan aikin hannu da zai taimaka musu su zama masu dogaro da kansu.
Disability or a challenge, we are building a technical college for them so that they can be able to learn a skill that can support them to be independent.
Deborah Magalasi marainiya ce 'yar shekara 16 daga gundumar Ntcheu mai tazarar kilomita 500 daga cibiyar Yana. Ta yi wata 6 a cibiyar.
There were some problems that I have been meeting when I was in my home village.
Ta ce, akwai wasu matsaloli da na ci karo da su a lokacin da nake ƙauyenmu.
I was lack school fees. So my mom and dad have passed away.
Ba ni da kuɗin makaranta.
Only one person I have in my life is only my grandmom.
Iyayena sun rasu, kakata ce kawai nake da ita.
Only one person I have in my life is only my grandmom.
Wasu mazauna garin Mzuzu da kewaye sun ce shirin na ƙungiyar Yana yana tasiri sosai.
We have seen that the improvement now is going on forward because we have seen the children are learning.
Muna ganin ci gaba saboda mun ga yaran suna koyan abubuwa, sun samu makaranta mai kyau.
We have got nice schools. So these are the things now we are benefiting here.
Waɗannan su ne abubuwan da muke amfana da su a nan.
So these are the things now we are benefiting here.
A halin yanzu, ƙasar Malawi na ɗaya daga cikin ƙasashen yankin kudu da hamadar Sahara da ke da mafi yawan adadin 'yan mata masu juna biyu, wato kashi 29 cikin 100 a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Rashin kulawar iyaye da tallafi na sa yara gararan ba a kan tituna, a cewar 'yan Makaliya, babbar darakta a ƙungiyar kare haƙƙoƙin bil'adama ta MHRRC da ke Malawi.
Secondly, it is about parental care. There are some people who have children who they don't take care of.
Ta ce, Akwai wasu mutane da ke da 'ya'yan da basu damu da su ba, abin da muke gani kenan. Iyaye maza da suka yi watsi da harkokin 'ya'yansu, har ma da wasu iyaye mata da ke nuna basu damu da 'ya'yan ba.
Fathers who are absent, even mothers who may want to be absent.
A cikin 'yan shekarun baya-bayan nan, ƙasar Malawi ta fitar da wasu dokoki don kare yara, ciki har da wani shiri na ƙasa da ta fitar a shekarar 2024 na kawo ƙarshen ɗabi'ar aurar da yara. Jami'an gwamnati sun ce sun kuma bullo da wani shirin horar da iyaye don faɗakar da su akan haƙoƙin yara.